Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad kashi na 84. What? Cewar grandma ɗin da wani irin shock ya ziyarce ta lokaci guda kuma ba ita kaɗai ba ma, kowa na wannan gurin sai da ya tsinci kansa cikin wani irin shock da kiɗimewa wanda ba su taɓa tsintar kansu ciki ba, musamman ma Yazid da ya ji tamkar an raɗa masa wani irin makeken dutse a kai. Yazid Ziyad kuwa jinsa da hankalinsa ne duka suka bar jikinsa na wucin gadi, musamman ma yadda yake ganin ɗakin na mugun juya masa, wani irin abu na dukan tsakar kansa. A taƙaice dai halin da ya tsinci kansa ciki ba zai misaltu ba. Mai martaba ma hakan take a gurinsa, ko da yar yatsan sama ya kasa motsa balle ya buɗi bakinsa ya ce zai yi magana. Sosai yake jin kansa da ma kuma harshensa sai yi masa mugun nauyi, nauyin da ya rasa yadda zai fara kwatantawa. A haukace ta iyo kan Ziyad da ya yi tsaye tamkar gunki, tana cakumo kwalar rigarsa. Take faɗin kuma, "Ka ji mai man ciwon ido tun kafin ka zo duniya. Dukkanin wani abu da ke faruwa yanzu ba laifin kowa ba ne face na mahaifinku, wanda ya ɗauki so da ƙaunar duniya ya ɗora ma Latifa. Haka ma ya ɗau soyayyarsa ya ɗora maka tun kafin ka zo a duniya. A kullum bashi da magana da ya wuce na Queen Mother. Duk wani ƙiyayya da kuncin rayuwar da ka tsinci kanka a ciki ya faru ne duka sanadiyar mahaifinka da ya fifita mata ɗaya cikin duka matansa. Wannan ne dalilin da ya sanya ni jin tsanar mahaifiyar taka har nake harin rayuwarta ta mutu kowa ma ya huta. Sai dai na sake waye gari da wani mummunan labarin da ya sake hura min wutar tsanarta da ma kuma kai lokacin da na tana ɗauke da cikinka. Na yi dukkanin iya ƙoƙarina na ganin baka zo duniya ba, duk da ni ma lokacin ina ɗauke da cikin, amma kuma hakan ya ci tura. Yes, ni ce nan na kashe mahaifiyarka ta hanyar sanya bokana ya ɗora mata ciwon da ko da an yi magani ba za ta warke ba. Sannan ba wanda zai zargi asiri ne aka yi mata. Yayin da kai kuma na yi dukkanin shige da ficen da zan yi na ganin na ɗora mahaifinka da ma kuma dukkanin kowa da ke wannan gidan tsanarka, saboda na yi na yi ka mutu ka ki mutuwa. Hakan ya sanya ni ɗaukar alwashin sai na wulaƙantar da kai, ka zamto ko da bayan gidanku sun fi ka gata. Sanyin nan na yi nasara hakan kuma tafiyarka ya sanya asirin da na yi karyewa har mahaifinka ya shiga neman ka ruwa a jallo. Raina ya sake ɓaci ne bayan dawowarka cikin masarauta da ma kuma yadda ka zamto mai kuɗin da ban taɓa tsammani ba. Na yi shige da fice da yawa a kanka, amma duk a banza. Ina yi maka tsanar da ban taɓa yi wa wani mahaluki a wannan duniyar ba. Sannan har na mutu ba zan bar yi maka wannan ƙiyayyar ba. Ya zama dole ne ka mutu daga kai har iyalanka. Dole ku mutu ko da kun ki, ta faɗa tana kuma jijjiga shi kamar za ta zautaci kamar wata zautacciya. Tunda ta fara magana Ziyad bai iya koda motsa ɗan yatsansa ba, balle kuma ba ne ba balle ta sa ran zai tanka. Sosai shock ne da ya shige sa ya yi tasiri a jikinsa. Sosai idanunsa suka kada suka yi jajir yayin da zuciyarsa yake jin tana wani irin bleeding. Kukan grandma ne ya cika gurin. Fisgo Hafiza ta yi kafin ta shiga bata wani mari. "Allah ya isa tsakanina da ke Hafiza, ashe ke ce ke kashe min yata? Me ta yi miki? Me ta tsare miki? Son zuciya da hasada ya sanya kika kashe ta, kuma kike farautar ɗan da ta haifa da ma matarsa da kuma ɗansa, su ma kin kashe, su ma ki kashe. To insha Allah, insha Allah kin gama yawo a duniyar nan. Ya zama dole ne ki girba abin da kika daɗe kina shukawa. Me riba ki yanzu? Riban me kika ci a aikata a kin aikata sharri cikin rayuwar ki Hafiza? Gashi nan ke da kanki kin zo kina tona kanki asiri. Ai da ma Allah ba zai taɓa barin ki ba. Mutuwa ta tabbata akan ki Hafiza. A rayuwa sharri kaɗai kika mai da abinci da shanki da ma kuma suturarki. Kai can ka Yazid, bawan Allah, baka yi dacen uwa ba. Kaga abin da uwarka ta janyo kanta, kaga ta janyo kanta. Allah ne kaɗai ya san dalilinsa na jarabtarka da uwa kamar Hafiza, yaron kirki dan albarka." Ta ƙarshe tana goge hawayen fuskarta da bakin mayafin jikinta. Yazid komawa ya zauna tare da kuma sadda kansa da ke barazanar tarotsewa. Wasu irin zafafa hawaye da suka shiga yi masa zarya jin kayan kunyar da mahaifiyarsa ta aikata. Sosai yake ƙara jin tsanarta na ninkuwa cikin zuciyarsa. Da wani ido ne zai dubi ɗan uwansa? Shi kaɗai ya san me yake ji cikin zuciyar tasa. Ji yake yi tamkar zuciyarsa za ta tarwatse. Wani irin ciwon kai mai tsanani ne ya ji ya kama shi da ma ya kama shi. Gashi dama yanzu yake farfadowa daga rashin lafiyar da yake ciki.
Sauran rikosa Jalila ta tana jin kuma wani irin tausayinsa na ratsa dukkanin zuciyarta. Tabbas Allah ya jarabce shi. Allah ne kaɗai ya san irin halin da yake ciki, sannan me yake ji kuma a yanzu. Rinza idanunsa da yake yi masa zogi Ziyad ɗin yayi. Maganganun Hafiza jin su yake yi tamkar ana feshe zuciyarsa da tafasasshen ruwan zafi. Mai martaba zubewa ya kan kujera da yake, don kuwa idan ya ci gaba da tsayuwa to tabbas zai iya zubewa a nan ko a ɗauki gawarsa ma. Guard ɗin da ke tsaye ne suka zo suka tafi da Hafizan, duk da irin ihun sai ta kashe Ziyad da iyalansa da take yi tana neman kwaciya ba su sake ta ba. Fada ce ta ɗau shiru, sai shekar grandma kawai ake ji. Dina rasa na yi ta yi, ta ma rasa wurin wa za ta fara zuwa ta yi comforting. Tsaye ita kaɗin ma ta yi, hawaye sun gama wanke mata fuska. Da ƙyar Ziyad ya iya motsa kafarsa ya fara tafiya don barin cikin fadar. Kallon sauran ta yi kafin ta yi saurin mara masa baya. Ja ta yi ta tsaya bakin ƙofar ɗakin ta durƙushe, ta gan shi kan gwiwarsa, bayansa take kallo kafin ta shiga takawa a hankali, duk da kuwa tsoron tunkarar tasa take. Zagayowa ce ta gaban nasu tana taɓa shi tare da kiran sunan shi a hankali, "Afiyat." Dago da jajayen idanunsa da suka kankance yayi yana zuba mata su kamar jira yake ta shigo. Ya rungume ta sosai yana rintsa idanunsa. Sosai take jin yadda zuciyarsa ke gudu da sauri sauri kamar za ta ɓalla ƙirjinsa ta fito. Sake kankame shi ta a jikinta, wani irin tausayinsa ne ya ratsa zuciyarta. A hankali take hura masa iskar bakinta a kunne tana patting bayansa gently dan ganin ya sako daga fushin da yake ciki. Hawayen da ya yi shekaru ne da shekara da shekaru yana jiran fitowarsu ne suka shiga yi masa zarya a fuskarsa yana sake kankama Dina. Sosai jikinsa ke rawa, zuciyarsa na sake yi masa zafi. Sun jima aka kankama da juna har zuwa lokacin da ta ji gudun zuciyar ta ta sassauta. Limshe idanu ta tana ci gaba da rubbing bayansa gently. Dago da fuskarsa da ta yi ja sosai ta yi tana kallon sa. Hana bakinsa ta yi tana basa kyakkyawan sumba kafin ta dago tana sake rungume shi jikinta. A hankali ta shafi ta shiga faɗin "It is alright," tana ɗan bubbuga bayan shi. Washe gari da safe, kai da komowa mai martaba ke yi cikin ɗakinsa. Kansa matuƙar kulle yake, ya rasa ta ina ne zai fara kullo wannan al'amari na Hafiza. Babu wanda ya fi tausaya kamar Yazid ɗan albarka. Ta yaya zai fara yankewa mahaifiyarsa da hukuncin kisa a gabansa? Sai dai kuma wani ɓangaren na zuciyarsa na umartarsa da ya shashantar da lamarin Yazid, ya yanke mata hukunci a bisa dokar Allah Subhanahu wata'ala, ya sauke mata dokar masarauta ko da albarkacin Yazid ma. Na nauyin ajiyar zuciya ya sauke yana mai da dubansa kan hoton Queen Mother. Ya jima yana kallon hoton nata kafin kuma ya sauke numfashi tare da ɗaukar sandar tafiyarsa a hankali cikin takun ƙasaita ya bar cikin ɗakin nashi. A fadarsa ya yada zango inda ministocinsa ke zaune suna jiran fitowar tasa. Tattaunawa suka yi sosai kafin kuma duk suka miƙe suka nufi filin da aka ware don yankewa masu laifi hukunci. Sosai mutane suka halara, tsofi da manya da ma kuma ƙananu, don shaidawa idanun nasu irin hukuncin da za a yanke wa matar sarki Hafiza. Inda aka ware na zaman mai martaba ya nufa ya zauna, sai dai ya gama wulla idanunsa bai hango ya Ziyad da Yazid ba a nan gurin. Bafadan da ke tsaye a kan sani yayo magana, ya ce ya dubo masa su. Cike da girmama ya amsa masa kafin ya bar wurin, kafin wani ya yi saurin replacing wurin tsayuwarsa ya kame. Zaune Yazid din yake, ya yi jigum da shi, kwakwalwarsa cunkushe take da tunaninnika kala-kala. He can't believe wai uwar da ta haife sa ne za a yanke hukuncin kisa a gaban ɗimbin mutanen gari. Sosai yake jin wani iri a ransa, baya tunanin zai iya fita zuwa gurin taron nan, don ko ba zai iya shaida irin hukuncin da za a yi mata ba. Sosai zuciyarsa ke rawa tana karyewa, shi kadai ya san abin da yake ji. Knocking ya ji daga bakin ƙofar ɗakin nasa. Ba tare da ya ba da izinin shigowa ba, Jalila ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo. Tsaye ta tana kallon sa cike da tausayawa. Dagowa ya kalle ta kafin kuma ya kau da kansa ƙasa. Ida shigowa ta yi tana zama kusa da shi tare da tafa kafaɗarsa. Ta ce, "Ina so ka sani cewa Allah ya ɗaura maka wannan ƙaddara ne ba don baya son ka ba, ba don baya ƙaunar ka ba. Kowane bawa mai imani Allah na jarabtarsa ta fanni daban-daban don ganin ƙarfin imaninsa. Hakika kai mai imani ne, hakan yasa ka iya tsallake duk wani tuggu da mahaifiyarka ta yi ta ƙoƙarin cusa maka a baya. Ha kuma Allah na son ka ne da rahama, akan ya sanya shedan bai yi galaba akan ka ba, ka biye mata ba, duk da cewa ita ɗin mahaifiya ce mai iya umarta a yi ba tare da musawa ba. Allah na son ka da rahama, Yazid.
Kada ka taɓa manta wannan. Da a ce baya son ka, na tabbata da kai za a yanke ma wannan hukuncin, ba iya mahaifiyarka kaɗai ba. Ka gode wa Allah da ya sanya ka zamto mai tsarkakakkiyar zuciya. Irin ƙaddarar mahaifiyarka kenan, babu wanda ya isa ya gujewa hakan ko ya canza shi. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Yazid, ka kuma rungumi jarabawa. Ba za ka taɓa iya canza ran sarki ba akan hukuncin da zai aiwatar. Ko ka manta faɗin Allah ne na cewa duk wanda ya kashe shi ma a kashe shi? Da akwai mutane da dama da suka shuɗe da tasu jarabawa ta fita ka tsarkakakkiya da wahala, amma kuma sun yi haƙuri, sun jure, gashi kuma komai ya zamto labari, su kansu sun zamto labarin. Ina so ka sani cewa Ziyad ma baya da wani mahaifi, baya da mahaifiya, amma yana da mata, kaka, mahaifi da ma kuma ɗa. Kai ma kuma hakan take a gurinka. Kana da mahaifi, grandma ta ɗauke ka tamkar Ziyad ne. Kana da mata, sannan kuma kada ka cire ran zaka samu ɗa wata rana kai ma. Me yafi samun waɗannan abubuwan farin ciki a rayuwa? Har yanzu kana da family, kana da family: Ziyad, grandma, mai martaba, Dina, Rahina, little Ziyad, Ayan da ma kuma ni. Na tabbata waɗannan sun isa su samar maka da farin cikin da kake so na har abada. Ka yi haƙuri haka nan. Ka sani rayuwar da Ziyad ya yi fama da ita a baya ta wuce kuncin da kake ciki a yanzu. Yanzu kuma da ya gano mahaifiyarka ce ta yi sanadiyar mutuwar tasu mahaifiyar, ya kuma ganka cikin halin kunci saboda za a yanke wa mahaifiyarka hukunci, me kake tunanin zai ji cikin ransa? Cewar baka sa a ɗaukar wa mahaifiyarsa haƙƙin ranta ko menene? Dago da jajayen idanunsa yana kuma sanya cikin nata da take kallon sa. Murmushi kan leɓe ta saki tana riƙo hannunsa cikin nata kafin ta ci gaba da faɗin, "Na san ba za ka so ka ji wani abu game da hakan ba. Ka ɗauki Queen Mother tamkar mahaifiyarka ne, don haka ka ɗauka cewa mahaifiyarka ta daɗe da mutuwa, kai ma tamkar Ziyad. Sannan ka sanya a ranka cewa fansar ranta za a ɗauka yanzu tamkar yadda Ubangiji ya halatta. Kada ka kuskura ka bari ɗan uwanka ya gano kana cikin kunci game da wannan lamari. Na san it will be hard for you saboda har yanzu jininta ne ke yawo a jininka, amma daurewa za ka yi, daurewa kuma za ka yi Yazid. Ka mai da komai ba komai ba, ka toshe idanuwanka da kunnuwanka, ka cire damuwar hakan tattare da kai. Idan kai hakan, da with time za ka ji komai ya zamto tarihi cikin rayuwarka. Lokacin da ka buɗe ido ka ganka zagaye da family ɗinka masu son ka, kuma kullum suke ƙoƙarin ganin sun sanya ka farin ciki. Bin hukuncin Allah shi kaɗai zai haifar da zaman lafiya cikin zuri'a da ma kuma ƙasa baki ɗaya. Kuncin da zaka ji na lokacin ƙanƙani ne. Na yi maka alƙawarin hakan. Da zaran kaga kowa cike da farin ciki da walwala, ba za ka san da kai ma za ka warware al'amuransa ci gaba da tafiya daidai ba, ba tare da kai ba. I know it is hard, Yazid, but na ƙanƙanin lokaci ne bi iznillah." Ta ce tana kallon sa kamar yadda yake kallon nata. Sosai ji kalamanta sun yi matuƙar tasiri tare da kuma sanya masa zuciyarsa. Ya ɗauka ba zai taɓa samun sanyi irin zuciyarsa nan kusa ba, sai dai kuma cikin ƙanƙanin lokaci kalaman Jalila sun sanyaya masa zuciya tare da bashi hope in tabbas ɗin wata rana komai zai zamto tarihi tamkar ba ai ba. Har kuma farin ciki mara yankewa za ta darsu cikin wannan familin nasu. Gusar da gurɓatattun mutane kamar mahaifiyarsa daga cikin ahali da ma kuma ƙasa baki ɗaya shi kaɗai ne hanyar wanzar da farin ciki mara yankewa. Shi ma damƙe hannunta ya yi cikin nashi yana kuma jinjina mata kai yayin da murmushi ke wanzuwa akan fuskarsa. Maida masa martanin murmushin Jalila ta tana jin daɗi sosai a ranta ta yanda ta kwantar musu da hankali. Sun daɗe suna kallon juna kafin kuma ya yi saurin kau da kansa yana miƙewa tsaye. Tsaye ita ma ta miƙe kafin ta ce, "Na san abu mai wuya ne ka je gurin taron nan. Zaka iya kwanciya ka huta ko za ka sami ƙarfin jikinka." Kai kawai ya iya jinjina mata. Murmushi ta ta nufa hanyar ficewa. "Jalila," ya kira sunanta. Tsayawa ta yi tare da kuma juya tana kallon sa. "Thank you," ya ce da ita. Murmushi ta masa kawai kafin ta buɗe ƙofar ɗakin ta fice. Cikin mutane ta yi ta ratsawa cike da kuma tashin hankali har ta iso inda mahaifin nata ke zaune. Da gudu ta zo za ta isa gare sa, wani dogari ya saurin tare mata hanya da takobin hannunsa. A tsawace ta ce da shi, "Get out of my sight, you shrinking being." Ta ƙarashe cikin wulla masa mugun kallo da idanunta da suka yi jajir, alamun ta sha kuka ta gaji ne. Hankalin sarki ne ya dawo kansu, fuskar sai ya sake ɗinkewa ganin Rahina ce tsaye tana yi wa dogaran rashin kunya. Cikin tsukewar fuska wannan dogaran ya ce da ita, "Mai martaba baya buƙatar ganin kowa yanzu har sai bayan an aiwatar da abin da ya tara jama'a a nan gurin." Hannu ta ɗauka Ta wanke fuskarsa da mari kafin ta nuna su da yatsa ta ce, "How dare you? Ubana ne shi ɗan haka, kuma babu wanda ya isa ya hana ni daga zuwa ganinsa a duk lokacin da na so. Ƙasƙantaccen bawa kamar ka bai isa ya tare min hanya da sunan tsare ni daga zuwa wani wuri ba, musamman ma wurin mahaifina. So get your ugly face out of my sight now." Sosai dogarin ya ji zafin cikin zuciyarsa. Sa'ar ta ɗaya ita ɗan ya ce ga sarki, da kuwa babu abin da zai hana shi tattaka yar banza ƙaramar yarinya da ita. Hanya ya buɗa mata, nan ta yi saurin wucewa tana aika masa da mugun kallo. Kafin ta isa ga mahaifin nata, tana zubiya gaban shi tare da riko kafafunsa. Cikin kuka take faɗan, "Abi, dan Allah, dan Allah ka ƙyale Ummi, kada ka yanke mata wannan tsatsauran hukuncin. Ka tuna fa mahaifiyar mu ce, ta yaya za ka yanke mata hukunci gaban mu? Abu, gashi Ayan ma yana can asibiti kwance, rai a hannun Allah. Hannunsa sai ƙara ciwo yake, infection ya shiga, likitoci sun ce za su sake yanke masa hannun. Don Allah Abi, ka yi haƙuri, kada ka yi mana haka. Ina za mu sanya ranmu idan ka ɗauke mana Ummi? Ita kaɗai ce gatanmu, kuma ita kaɗai ce mai son mu. Don Allah ka yi haƙuri ka janye maganar hukuncin nan." Ta ƙarashe cikin fashiya da wani irin matsanancin kuka. Sosai jiki mai martaba ya yi sanyi, yana tausayin yaran nasu, sai dai hakan ba zai hana shi daga aiwatar da abin da ya zamto wajibi a gare shi ba. Dukkanin wani bakin hali daga gun mahaifiyarsu suka ɗauko shi, shi ya sanya kaf cikin 'ya'yansa ya fi ƙaunar Ziyad da Yazid, sai kuma 'ya'yan Nazira waɗanda kowace ya aurar da ita tun suna 18 years. Kuma alhamdulillah suna nan zaune gidan mazajen su lafiya ba tare da sun taɓa kowa sun kawo masa rahoton wata matsala ba, don kuwa ya san halin mahaifiyarsu suka biyo, wacce bata shiga sabgar da bata shafe ta ba. Take kuma take ɗauke idanta akan dukkanin wani abu da ta gani, muddin ba wai ka tambaye ta ba ne ba. Saɓanin Ayan da Rahina da ko kaɗan ba su ɗauko hali mai kyau ba, sai karatun da uwarsu Hafiza ta koyar da su. Yana jin tausayin wannan rayuwar ta, sai dai ya zama dole ya yanke wa Hafiza hukuncin ko su ma sa samu gyara halayensu, don kada hakan ya faru a kansu nan gaba. "Take her away," kawai ya iya faɗa, sake riƙo kafarsa ta tana kuka tare da kiran sunansa, amma ya mata birsa aka fitar da ita daga wannan gurin. Taro ne ya sake cika, mutane sai halarta suke yi. Ganin 'ya'yan nasa ba su da niyyar fitowa ya sanya shi ba da umarni a fito da Hafiza don yanke mata hukunci. Ba a jima ba aka kawo ta, hannayenta ɗaure da chain. Kallo ɗaya za ka yi mata ka hango tsantsan tashin hankali da firgici akan fuskarta. Ganin yawan mutanen da suka hallara ne ya sake darsa mata da tsoro tare da gaskata mata cewa da gaske fa yau ta za ta ƙare a duniyan nan. Wasu irin zafafan hawaye ne suka shiga yi mata zarya akan kumatu. Wani irin nadama, tsoro da ma kuma fargaba ne na sake darsan mata cikin zuciya. Sosai take nadama abubuwan da ta aikata, wanda daga ƙarshe bata ci kyakkyawan ribar komai daga cikin sharrin da ta aikata. Ribar ta kuwa shine hukuncin kisa a gaban ɗimbin jama'ar gari dan kowa na kallo. Sosai ta shiga yin kuka tana ta shiga uku, ta lalace, a yafe mata, ba za ta ƙara ba. Birisgat ɗin suke da ke biye da ita suka yi har suka raka ta zuwa inda za su hau a rataye ta ɗin. Zubewa ta a wannan gurin tana ci gaba da kukan da ba za ta amfanar da ita komai ba. Babu abin take tunani sai irin rayuwar da ta yi a baya, kamar ba za ta mutu ba. Ta yi ta cutar da bayan Allah da ba su ji ba, ba su gani ba, duk da sunan ita mai mulki ce. Ta kashe innocent baiwar Allah Latifa duk don son zuciyarta. Ta kuma wulakantar da rayuwar Ziyad saboda ba ta tsoron Allah, ba ta kuma tuna ranar ƙin dillanci ba, ba ta tuna cewar za ta mutu ba fa wata rana. Gashi mai mulkin da babu irinsa a yau ya nuna mata iyakarta, ya nuna mata cewa babu wani sarki ko mai mulki sai shi, ya nuna mata cewa duniyar a hannunsa yake, ya nuna mata cewa baya gangadi balle bacci, ya nuna mata cewa shi mai ji ne kuma da babu wani mahaluki da ya isa ya kwatanta yanda yake, ya nuna mata cewar kowane ɗan adam na da iyakarsa a rayuwa, sannan ya nuna mata cewa lokacin kowane ɗan adam ke jira lokacin da ya tanadar masa na ranar girbar abin da ya shuka, walau alkhairi ko kuma sharri. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nike cewa mu ne lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.